Har kawo yanzu dai ana ci gaba da samun masu buƙata ta musamman da ke ƙoƙarin dogaro da kansu da kuma yunƙurin nuna irin fasaha da suke da ita. Wani mai buƙata ta musamman da DC News Hausa ta zanta da shi ya bayyana irin yadda yake ƙoƙari wajen ƙera keken guragu da kuma yadda suke ƙera aƙalla 200 a kowane wata.
Dai muna yin wannan keke ne, idan an yi walda an gama, sai mu zo mu mai body plan, an gama ya zuwa mai fenti, mu zo mu haɗa shi a ɗaura mai tayoyi, mu zo mu sa shi a kasuwa. A wata dai za a iya yin kamar guda, da ke ba ni kaɗai ba ne ba, mu janar ne gaba ɗaya mutanenmu da masu mutane mu, za mu iya kamar guda 200 ma, 300 ma, har sama da haka ma za a iya yi a wata. Mai walda daban, mai fenti daban, mai yin body plan nan daban, haka za a haɗa masu haɗi daban, kowa da ɓangaren aikinsa. Ina son dai wannan harka tawa in ga ta bunƙasa a ƙasar nan, mun ci gaba sosai, musamman 'yan uwana dai nakasassu haka. Ya zamana a ce mun daina yawan barace-barace, mun zo mun zauna muna rufa kan masu yi sosai. Ina da burin haka a zuciyata.
Ƙungiyar masu buƙata ta musamman Aminu Ahmad Tudun Wada ya shaida mana yadda ƙungiyar take bunƙasa a ayyukan ƙirƙira.
Wannan sana'o'i kala biyar: akwai kafinta, akwai ɗinki, akwai rini, akwai walda, akwai yin takalma, akwai abubuwa dai mun kai guda biyar, kuma na makafi da guragu da kurame. Mu muke zauna muke wannan sana'o'i a nan gurin, aka wayi gari muke yin su.
Da cewa a halin da ake ciki a yanzu na matsin rayuwa da ya sa masu buƙata ta musamman ba sa iya yin bara saboda yadda rayuwa ta yi tsada, kuma su ma masu bara suna buƙatar su yi sana'ar amma ba su samu dama ba saboda rashin jari.
Barar ita yanzu ba ci take ba. Wanda zai baka sadakan ma yanzu wallahi bai gama cefanen gidansa ba, bare ya zo ya ganka a titi ya baka ₦10 ko 20 ko 30. Fiya wata zaka saya da ₦10? Sai ka masu bara ma muna tambaye su ya akai, sai mutum ya ce wallahi sai ka wa mutum 30 bara, ɗaya bai baka sadaka ba.
Musamman ya kuma buƙaci gwamnati da ta taimaka ta kawo sana'ar tasu ɗauki kan yadda take fuskantar barazana saboda rashin wajen da za su dinga gudanar da sana'ar, domin kuwa a koda yaushe za a iya tashin su daga wajen da suke gudanar da sana'ar tasu.
Abin da muke da buƙata yi ne ƙwaya ɗaya. Na farko, gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihar Kano su yi ƙoƙari a da mana da makarantarmu nan gurin. Mu mun san mai girma gwamna na yanzu babu abin da yake da buƙata ya ga mai dan adam yake so a yi mishi. Shi yasa muke da buƙatar ya zo Maririn nan. Maririn nan har yanzu akwai space ɗin da za mu zo mu zauna mu koyi sana'a, mu kuma koya wasu a gurin. Musamman ma muna da mata guragu waɗanda za su koyi yin ƙunshi, za su koyi yin kitso, ga kwalliya yanzu da ake yi ta mata na biki, 10,000, 50,000, 100,000 ake yi. Gurguwa ta zauna ta iya wannan ko kurma ta iya wannan, ai ta samu abinci gaba.
Ƙasar nan dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ake samun yawan masu buƙata ta musamman, kuma a koda yaushe ƙaruwa suke, sai dai da yawa daga cikinsu ba su da aikin yi, sai dai bara akan tituna, wanda kuma a koda yaushe gwamnati ke ƙoƙarin magance hakan. Sai na fada masu shakallo daga DC News Hausa.